To, mun yi magana akan yadda tunanin mutanen rightist, su ne capitalist, so-called capitalist na Afirka. Mu namu na nan arewacin Najeriya, wanda yake shugabantar wannan haɗaka shine shugaban jam'iyyar NPC, shine Ahmadu Bello, wanda kuma ya riƙe sarautar Sardauna na Sokoto a lokacin, kuma ya zamto shine premier Arewa na farko, kuma shine na ƙarshe, don bayansa ba a sake yi ba. To, wannan shine ya shugabanci dukan waɗannan gamayyu. Kuma kamar yadda kuke gani, shine dalilin abin da ya sa sunansa ya wanzu, saboda shi ya shugabance su. To, mun yi magana akan yadda tunanin waɗannan mutane yake, ba kuma magana muka yi ba, mun sanya misalai, misalan nan a aikace da za ku gane lokacin da aka tafi neman mulkin kan Najeriya, da wani tunani ne mutanen ma'abota dama da Bature yake kira, wato 'yan jari hujja, sunan da aka fi sani, mutanen da wato duniya ita ce Allah, duniya ita ce Annabi, duniya ita ce sama, duniya ita ce ƙasa, duniya ita ce farko, duniya ita ce ƙarshe a wurinsu. Su ne 'yan jari hujja, wanda duk abin da suke yi don duniya ne, daga duniya zuwa duniya. Ko da ana ambatan lahira, to zai zamto kawai kalmomi ne wanda ba a rasa abin da harshe zai furta. Amma a hakikanin aikinsu in ka duba, babu wani abin da yake nuna tanajin lahira. Shi yasa in ka bi tarihin duk wanda suka yi mulki, wato suka zamto shugabanni dai a gwamnatin Arewa, ga masu dubawa, dukkan wanda suka zamto ministoci da suka riƙe manyan makamai daga kan tun daga kan shi premier din, idan kuka bi tarihin yadda Allah ya karɓi rayukansu, za ku ga ba wanda Allah ya karɓi kan ransa yana da shirin lahira. In kuna son ku gane haka, to ku yi yadda muka yi. Wanda kuka fi sani shine Sardauna, dare ɗaya aka je aka harbe shi. To, sauran ma haka, ba a ba su damar ko irin jiya ko kaza a yi wani tanaji na kiyama ba. Dukkaninsu irin wannan tafiyar suka yi.